Babu wani malaminka ko malamina ko shehinka ko shehina da za ka kwatanta shi da annabi a wajen daraja sallallahu alaihi wasallam. Sannan san annabi kuma ibada ne. Mahabbatuhu dinun zaka wa khaliqatun wa madhi li haqqil hubbi fihi haqiqatun. Satujza bihi nafsun ilaihi mashukatun sanaya sana'i lil jinani tariqatun fa aqsim alal jadawa falasta tuhannisu. In ji Alfazazi ya ce mahabbatuhu dinun, son annabin kanshi addini ne. Bi ma'ana son annabin ka ji kana son shi kawai ibada ne, ka so annabi kawai sai a baka lada. Zaka kuma ibadan da mata tsarkaka. Wa khaliqatun, ai ɗabi'a ce ma, ɗabi'a ce ta masu hankali. Da kaga wanda bai son annabi to kaga mahaukaci na ajin farko. Ke ce wa khaliqatun ɗabi'a ce ta ɗan adam mai hankali kawai je na son annabi. Dan me kake son shi? Kawai ni ina son shi. Ina fata an gane. Sai ce wa madhi li haqqil hubbi fihi haqiqatu. Yace yaban da nake wa annabi dan sauke haƙƙin soyayya din to fa haƙiƙa ne, bi ma'ana wajibi ne, tabbas ne sai na yi shi. Sai ce satujza bihi nafsun ilaihi mashukatun, duk wata rai da take son annabi za ta samu kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama. Yace sanaya sana'i lil jinani tariqatun, yabon da nake wa annabi hanya ce ta zuwa aljanna. Sai ce faqasim alal jadwa, kai rantsuwa akan cewa duk mai son annabi inda ya so shi irin son da ta dace da shari'a, ya bi shi ya masa da'a, to zai samu aljanna. Kace na rantse da Allah. Sai ce falasta tuhannisu, ba za ka yi kafara ba. Sai ce ta yaya ba za mu so wannan abun halitta ba bayan shi ɗin karan kanshi yana son mu? Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim. Tabbas haƙiƙa manzo ya zo min anfusikum, kuma daga cikinku. Annabi ya zo muku, manzo ya zo muku daga cikinku ku mutane, daga cikinku ku larabawa. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da ke wahalar da ku ya kuntata muku, wannan abin yana damun shi. Bai son abin da zai wahalar da ku, bai son abin da zai takura ku. Harisun alaikum, duk wani abun alkhairi yana kwaɗayin ya same ku. Yace bil mu'minin ra'ufur rahim, dangane da mummunai kuma ra'ufun mai yafiya ne, rahimun mai jin kai mai rahama, sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi ya kawo ta kissa wanda za ta zamo ita ce abin da zan rufe da ita a cikin sababin saukan wata aya cikin suratul Nisa'i. Akwai ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda maula ne li rasulillah, Thauban. Shi Thauban yana daga cikin masu tsananin son annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma yana da ƙarancin haƙuri dangane da son da yake wa annabi. Idan ya ɗan wuni bai ga annabi ba kawai sai ga ya fara ramewa, sabar soyayya. Wata rana sai suka haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam, launin shi ya canza kuma ga alamun rama, kuma za ka ga damuwa a tattare da shi. Sai annabi ce ya Thauban, me ke damunka? Sai ce ya Rasulallah, ma bi waja'un wala dararun, ba abin da ke damuna na cuta ko rashin lafiya. Sai ce ghaira anni, sai dai fani abin da ke damuna, idza lam araka, idan ban ganka ba, ishtaqattu ilayka, sai na ainihin damu na shiga soyayyar dan na ganka sai ta dame ni. Yace sai na shiga cikin wahasha shadida, wahasha mai tsanani, hatta alƙaka, har sai na haɗu da kai in samu kwanciyar hankali. To idan annabi ya tafiya, misali ya tafi yaƙi ko wani abu, ya kwana biyu uku baya Madina, sai ya zama kawai bashi da lafiya, yadda ka san aje ana gaishe shi. Sai ce sannan kuma daga cikin abin da ke ƙara damuna, sai ce na sani, ya ce duk lokacin da na ci na lahira, na san cewa aka tashi kiyama anguwanka daban, anguwata daban. Ina fata an gane, kana can wani ƙauye aliji, shi yana GRA misali kenan, ba don haka abin yake ba. Ina fata an gane. Ko kuma kana wani ƙauye can Sulatan Kankar, shi kuma annabi yana Maitama. Duk wannan misali ne, abin ba haka yake ba. Ina fata an gane. Sai ce na san cewa in aka tashi kiyama kamar shi kenan mun rabu, sannan kai za a ɗauke ka a kai ka wurin abokanka annabawa, ni kuma a barin da ya yi nasu. To abin sai ta damuna, na rasa inda zan sa kaina tun ba tashi kiyaman ba kenan. Sanadiyyan wannan maganan da ya Allah sai ya sauko da aya.
Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadl min Allah. Yace duk wanda yau annabi da'a, ka so shi kuma ka masa da'a, to ga albishir daga wajen Allah. Irin waɗannan mutane ran tashin kiyama suna tare da annabawa. Za a dinga kaiwa annabawa ziyara ana gaishe su. Ashe za a ga annabin kenan. Akwai lokacin da za a dinga haɗuwa, ko da ba kullum ba dai za a ga juna. Ba an rabu da annabin ba ne kwata-kwata. Shi kanshi yana son ganin mu, mu ma muna son ganin shi, sallallahu alaihi wasallam. Za a tashi mutum tare da annabawa da siddiƙai irin su sayyidina Abubakar as-Siddiqu, da shuhada'u irin su sayyidina Hamza, da salihan bayi wanda har annabawa sun shiga ciki. Sai Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan ainihin abokan tafiyan kan ta kyautata. A ce abokan tafiyan ka annabawa ne da siddiƙai da wane da wane, lalle kan kai kan kamo ne. Wannan shine manzon Allah. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada, fa kullum bihi ba'da dhalali qad tada, tamassaka qabla al wahyi bil haqqi waqtada, jana fi siba saharan nubuwwati wal huda, fama zala fi akhlaqihi yata'arraju. Yace fadainahu, mun fanshe ka, bil arwahi, da rayukanmu. Kisa da ka taɓa annabi sai a mutu. Babu wani a duniya wanda da ka taɓa shi hankali tashi kamar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Zaka ga mashayin giya in dai musulmi ne aka taɓa annabi, zaka ga hankalin shi a tashi. Zaka ji karuwa ta ce, "Annabin zaka zaga?" Ko da karuwa ce, ba za ka zagi annabi a gabanta ba. Na daga cikin darajar da Allah ba shi, kowa na son shi sai dai munafiki, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka kara mana son wannan manzo mai girma